نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa wannan majalisi da muke karatun littafin Huqbatun Min Tarikh na babban malami a Sheikh Usman ibn Muhammad al-Khamis. Yau muna 7 ga watan Jumada a Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 miladiya ta Annabi Isa shekara ta 2022. Satin da ya gabata, idan ba a manta ba, zan mana matashiya, muna yin bayani abin da malam ya rubuta, yadda aka zaɓi Sayyidina Usman a matsayin khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na uku, wanda ita wannan ruwaya ta nuna cewa an zaɓi Sayyidina Usman ne ta hanyar shura, ta hanyar fidda shi a cikin mutum shida wanda Sayyidina Umar ya yi wasiya akan cewa kowanne aka zaɓa daga cikinsu ya cancanta, duba da kamar yadda muka faɗa dukkansu suna cikin goman da aka yi bishara da aljanna. A bayan mun yi wannan bayani a sauƙaƙe, mun kawo ruwayar Imam Bukhari, shine muka karanta ruwayar Lut bin Yahaya wadda take cikin littafin Tarihu Tabari wanda ake cewa Tarihul Umam wal Muluk. Muka ce kuma ba ta da inganci, domin an samu ƙare-ƙare masu yawa a ciki wanda suke nuna a wato kamar Sayyidina Ali ma shi ne wanda Sayyidina Umar ya yi ishara a zaɓa, da kuma wasu ƙarerai wanda aka ƙara wanda yake nuna kamar sahabbai wasu mutane ne masu son mulki ko kuma masu rigima ko kuma rashin tarbiyya, wanda kuma duk wannan ya saba wa asalin abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Qur'ani ya musu shaida da kuma ruwayoyin da suke ingantattu ta wata hanyar wanda ba hanya Abu Mikhnaf ba, wanda malamai suka ce wannan ruwaya bata inganta ba. To kuma in ba a manta ba, muna cikin bayani akan cewa Sayyidina Usman shi ya fi cancanta da halifanci, a sai kuma lokaci ya halinsa. Da haka za mu tashi gurin da ake cewa wa buye a hukumanu, ina ganin ne ko shafi na 77, za a ga wani guri da aka rubuta wa buye a Usmanu bin Affan bil khilafati bai'atan amma. An ga gurin ko? An wa Sayyidina Usman mubaya'a, mubaya'a da take mubaya'a amma, wacce take ta khalifanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi a nan shine bayan an cire mutum shida da aka ware wanda za a zaɓi ɗaya, mun ji yadda aka yi ƙuri'a ta waɗa kan Sayyidina Usman ta hanyar Zubair ya janyo Sayyidina Ali, Talha ya janyo Sayyidina Usman, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya janye wa Abdurrahman ibn Auf. Sai ya zama shawara mutum uku. Abdurrahman dan Auf shi kuma ya nemi yardarsu su biyu cewa duk wanda ya zaɓa ɗaya zai masa mubaya'a. Wannan ya sa suka yadda. Shi kuma ya je nemo shawarar ragowar 'yan uwansa sahabbai kan cewa a cikin biyun wa ya kamata ya zaɓa, tunda ya ga kowanne yana cewa ba wane shi, ma'ana abinda ake nuna kowanne yana da falala wacce in aka tashi lissafawa za a ga cewa ya cancanci ya jagoranci wannan al'umma a wannan lokaci. To amma tare da haka sahabbai sai suka furin jaye gaba ɗayansu akan me? Akan Sayyidina Usman, da aka yi zaɓe shi. To kuma bayan ya ɗaga hannunsa, Sayyidina Ali ma ya ɗaga hannunsa ya masa mubaya. To bayan wannan shine sai aka tattara ragowar kowa kuma ya taru a masallaci.
Wanda za a zo a ce to kuma kowa ya yi mubaya. To ita ake ce mubaya amma, kamar yadda aka yi Sayyidina Usman a Sayyidina Abubakar mubaya khasa a Saqifatu Bani Sa'ida, to kuma an zo an yi mubaya amma a cikin masallacin manzon Allah. Lokacin da aka yi wa Sayyidina Umar mubaya khasa, sannan Sayyidina Abubakar ya nuna shi, to kuma daga baya kowa kuma an zo an tara kowa da kowa masa mubaya amma. To shine shi ma malam ke cewa bayan an yi wannan mubaya ta wa'inda suke zaɓaɓɓun mutane, ahlul hal wal aqdi, to kuma an zo an yi mubaya'a wacce take a amma, har ma ta kai malaman musulunci suna yin magana akan nau'in wannan mubaya'a din. Ga abin da aka rawaito wanda sai a Imam Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ake cewa Imam Ahmad ibn Hanbal, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi na farko wanda suka wallafa littattafan da ake mora a cikin wannan addini. To ga abin da yake faɗa, yake cewa malam ya rawaito magana, yake cewa qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal akan wannan mubaya'a amma din, Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yadda, radiyallahu anhu, kamar yadda ya rubuta ya ce ma kana fil qaumi aw kada bai'atin min Uthmana. Yace dukkanin a cikin mutanen da aka yi mubaya'a tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, to ba a samu mubaya'a da take aukada mafi ƙarfin mubaya'a ba sama da duka su. Yace kanat bi ijma'ihim, domin dukka suna nan, ragowar sahabban daban da wanda suka rasu suna nan, aka haɗu gaba ɗaya aka yi masa mubaya'a. Ba kamar Sayyidina Abubakar an samu jinkiri, kamar Sayyidina Ali da Sayyidina Azubair da wasu kaɗan, akwai wanda suka jinkirta ba su zo a ranar da aka mubaya'a amma suka yi, kamar Sayyidina Ali yana ciki, shi ya kamata mu ɗauka ala sabilil misal. Lokacin da aka yi Sayyidina Abubakar mubaya'a amma, ya leƙa tsakanin sahabbai ya ga bai ga wasu ba, daga ciki har da Sayyidina Ali, wanda an ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir ko kuma Tarihu Al'umam wal Muluk ya rawaito, aka sa aka kirawo Sayyidina Ali, ice yanzu kana so ka tsaga wato kara na shugabanci? Sai ce ba haka ba ne. Ice to me hana ka ka zo ka yi mubaya'a? Ice na san kafi kowa cancanta, na san kafi kowa zama kusa da abin da ya kamata a ce ka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kawai shi abin da yake gani, taya aka yi wannan al'amari shi baya gurin. Shine aka bashi labari kamar yadda muka yi bayani dama a baya, Sayyidina Ali yana can suna yin wanka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abbas da su Fadl bin Abbas, dukkan su 'yan gida ne, banda dai hadimi Anas ibn Malik. Kusan zaka ce dukansu 'yan uwan manzon Allah ne na jini. Shi ma Anas in ka bi ta wani gurin zaka ga akwai alaka tsakaninsu da manzon Allah. Ala ayi halin dai, kamar yadda malamai suka shina kuma suka faɗa, kuma ya kamata mu sani, in mutum ya mutu, duk matsayinsa duk girmansa, suwaye a haƙu su masa wanka? Shine ‘yan uwansa na jini. An fahimci wannan? Da a ce ana sa wani kusanci na waje wanda ya ɗan yi nisa kuma ga wasu na kusa su yi, to da Sayyidina Abubakar da shi za a yi wa manzan Allah wanka. Amma kaga babu shi, sai aka sanya Sayyidina Ali, Sayyidina Abbas wanda suka kusa da shi. To suna can suna wanka, sai wannan abin kuma ya faru na Saqifatu Bani Sa'ida, wanda su kuma mutanen Madina suka tafi suna ƙoƙarin naɗa ɗaya daga cikinsu. To wannan ne ya sa su kuma Sayyidina Abubakar suka tafi ba da niyyar shi a zaɓe shi ko a zaɓi wanda ya tafi da shi ba. Faltatun abin ya faru, abu ne ya faru ba tare da shiri ba. To saboda haka aka yi wa Sayyidina Ali wannan bayani, kuma Sayyidina Ali ya zo ya mubaya'a wa Sayyidina Abubakar, aka ci gaba da tafiya gaba ki ɗaya. To kaga idan ka tashi rawaitowa ka ce mubaya'ar da aka yi wa Sayyidina Usman ta fi wacce aka Sayyidina Abubakar, saboda ba ana nufin wai ya fi shi cancanta ba, a'a, sigar yanayin da ba a samu wani wanda ya jinkiri ba, saboda an gama tace komai. Kamar shi ma idan ka ɗauko ta Sayyidina Umar, za ka samu akwai wanda ya ɗan ja da farko, kamar Zubair yake tambaye Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar, yanzu za ka raɗa mana mutumin da yake da zafi, baka ga zafin da yake da shi ba, zai shugabanci al'umma annabi a wannan zafin?
Sai yake cewa ai wannan zafin da ka gani dan dai ya gani mai sanyi ne, amma ranar da ya zama shi ne aka yi wannan zafin da kake kallo ba za ka gan shi ba kamar inda kake tsammani. Yace to yanzu me za ka gaya wa Allah? Yace to in na je zan gaya wa Allah cewa na duba a cikin halittarsa iya abin da na sani shi ɗin ya fi kowa falala da cancanta a kansu. Saboda haka dai an samu jayayya kenan ko an samu ja, duk da daga baya Zubair shi ma yayi. To shine sai yake hakaito maka Imam Ahmad da aka zo kan ta Sayyidina Usman, wato ba a samu wata jayayya ko da guda ne. An bayyana wannan ko? To shine ke cewa kanat bi ijma'ihim, gabaki ɗaya da ijma'i su. Wannan maganar kana son ganin ta, ka koma littafin da ake cewa al-littafin sunna. Akwai as-sunna lil khilal, akwai as-sunna lil bagawi. To ba na bagawi din ba wanda dakta ya sa, Allah ya ji kan dakta da rahama. Shi dakta ya sa littafin as-sunna lil bagawi ko na Imam al-Baghawi ne wannan. Allah ya ji kan babban malami. Sun tsaya sun taimaki addinin Allah, ka gani, kuma ladansu yanzu zai ringa tafiya gurinsu. Da abin da ka koyar na wa aiwa annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya, za ka dinga samun lada akan haka. Ya yi ƙoƙari sosai, wani baki ba zai iya tsayawa yana faɗi ba, sai dai kawai ana kyautata zaton alamun duk rahama da Allah yake bawa ya yi masa, ko ba haka ba? Allah mu ma ya ba mu irin tasu. To wannan as-sunna lil bagawi wa khilal shafi na 320. To shine malaka cewa wallazi alai ahlus sunnati, abinda ahlus sunna suke kai kashina, anna man qaddama aliyan, duk mutumin da ya gabatar da Ali sun ce ala Abi Bakarin amsa Abubakar wa Umar da Umar. Ka san akwai firka masu da'awa kala-kala. To akwai farkon firkar da ta fara fita a tsari na shi'anci wacce ta yi wa kanta gida. Kawai abin da suke yi sunansu ya ce sun gabatar da Sayyidina Ali akan Abubakar. A ganinsu su sun yadda Sayyidina Abubakar ya cancanta yayin da ya yi halifanci, sun yadda da shi. Sayyidina Umar ma halifancin da ya sun yadda da shi. Haka zalika Sayyidina Usman ma halifancin da ya sun yadda da shi. Sai dai suna ganin da ma Sayyidina Ali ne ya fara ya fi su cancanta su a wurinsu. Ana fahimta su? Ya sunansu yanzu? Sunansu Zaidiya. Su ne na farko 'yan Zaidiya, aƙidar Zaidiya kenan, cewa Sayyidina Aliyu ya fi cancan, kamar dai a ce kamar yadda duniya take yanzu haka suke kallon abu. Duniya tana kallon ba dole ba ne sarkin Kano na yanzu a ce duk Kano ya fi kowa kirki. Za a iya samun wanda suka fi shi kirki, amma tare da haka sai ya zama kuma shine sarkin. Ana fahimta ko? Haka zalikan ka tafi wasu guraren, ko kuma limami a matakin unguwa, sai ka samu wani limamin ya zama liman, amma a mamunsa akwai wanda suka fi shi ilimi, suka fi shi tsoron Allah, suka fi shi salaha, suka fi shi shekaru, komai sun fi shi, amma dai kuma shi Allah ya bawa limanci. Ana samu ko ba a samu? Ta Bashir Tofa shi ma Allah ya ji kansa, ba dan ko da ke ya riga ya rasu, shi ma yana cikin mutanen da muka yi asara a ɗan wannan lokacin. Yana da maganganu irin wa'annan na falsafancin wato a cikin addini. Shi baya fita daga tsari na addini, yana yin ƙoƙari shi ma. Wani littafi da ya wai tunaninka kamanninka ko ya ce makomarka wai tana hannunka. To a ciki yake cewa ba dole ba ne daga kaga liman a masallaci yana jan sallah ga ce ya fi kowa tsoron Allah. Ya faɗa haka, kuma haka ne ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai kuwa.
Ya akwai wanda suka fi liman tsoron Allah, amma kuma dai shi Allah ya bawa limancin. Kuma kai dan ka bi tsoron Allah sai aka ce ka dawo shi. Duk sanda aka ce sai an zaɓi wanda ya fi ilimi da tsoron Allah, kullum sai an cire liman kenan. Tun da dai aka naɗa ka zo kai kuma shi kenan sai ka bi, ko ba haka ba ne? Shi Allah ya bawa. To sai suke ɗaukan sai da na Abubakar da Umar da Usman a matsayin haka mutane ne dai ga sunan sun cancanta, su ma sun zama shugabanni, amma dai da sai da na Ali ne ya fi a wurin sai da na. To kowannen aƙidar ga abin da malaman sunna suka ci. Shi sa Zaidiya ɗin ita za ka ga duk littattafan su ma yawanci da suke karantawa irin wayannan ne, fiqhun mu iri ɗaya, hadisai galibi iri ɗaya, Qur'anin mu duk sun yarda, anan ne matsalar su. Amma tare da haka aka ture su, aka ce sun bata. Sai kuma ga wanda suka fi su bata sun zo, Rafida. Ai daga nan aka samu Rafid din. Su zuwa suka yi suka tambayi Shi shugaban jagorar tafiyar ita mazhabar Zaidiya ɗin, kuma ce firka, don ba mazhaba ba ce. Sai suka tambaye, suka ce me zai ce akan Abubakar da Umar? Fatarahamahuma, kawai sai ya ce Allah ya ji kansu da rahama. Farafadu, sai suka yi masa tawaye. Don ma me yasa zai ce Allah ya ji kansu? A wurinsu ai ba ma a san da shugabancin su ba, kawai ƙwace suka yi da kaza da kaza da kaza da zalunci. Shi kuma an tambaye shi ya ce Allah ya ji kansu da rahama. Dama an tambaye ka dan uwanka musulmi, me zaka ce masa? Allah ya ji kansa da rahama, wanda kake kyautata masa zato da ma wanda baka kyautata masa zato. Amma mutumin da kace kar a yi masa addu'a, kana zaton ma ko an yi Allah ba zai karɓa ba kenan. To da haka su suna mamakin ma addu'ar da haka sai suka zama yan rawafi. To shi zaka dan ce dan shi a rafidi to arne ne, domin shi a wurinsa da Abubakar da Umar arna ne. To shi kuma me ya rage masa? Sai dai mu zaɓi ɗaya, ko shi ne arnan ko Abubakar da Umar, wanda ne arnan a ciki? Shi sa ga an ce rafidi to ana nufin mutumin da ya ke kallon Abubakar da Umar a matsayin wanda ba musulmai ba, da Nana Aisha da Nana Hafsa. Kai galibi ba abin nasu ya yi nisa ma har ma ya kai cewa su a ganin su a cikin sabai ɗan kaɗan ne suka fara lissafa wa yadda suke ganin su ne ba su yi ridda ba, amma ragowar duk sun yi ridda. To daga nan ne shi sa ma nake cewa to matsayin sunna akan mutumin da ya fifita ma alkawai ko su zaidiya sunansa fa innahu dallun mubtadi'un, wannan batacce ne kuma dan bid'a. In ka ja ce batacce dan bid'a, ba kawai ana nufin inda za a ce mubtadi'un kawai a shiru, wataƙila sai a ɗauka kawai bid'arsa a fiqhu ne. Amma an ka ji an ƙara da dallun, to ana nufin bid'arsa a aqida ne. Shi kuma ɗan bid'a a aqida ana kallon sa ya fita daga addini, kamar khawarij. Kaga 'yan bid'a ne a aqida, domin me? Suna kallon sahabban manzon Allah wasu daga cikin 'yan wuta. Kamar yanzu suna ganin Sayyidina Ali ya kafirta saboda ya yi yaƙin Siffin, ya kashe musulmai, ya yi Jamal. Haka nan suke kallon Zubair, suke kallon Nana Aisha, suke kallon su Talha, an fahimta ko, su Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, duk suna kallon sa a matsayin wato wayanda suka kafirta. To shi khawariji haka yake. Su ne a yaƙi da ta kusa shigo mana nan ta hanyar Boko Haram. Sai ka ga mutum ya zo ya sa bam a masallaci, shi fa gani yake duku ba musulmi ba ne, shine musulmi. To inda ya yarda musulmi ne, za ka kashe mutum yana sallah? To wannan shine dallun mubtadi'un a aqida ka bata, shine bambancin. Akwai dan bid'ar da yake ƙara zikirin da ba a sashi ba, ko ƙara sallar da ba a sashi ba, ko wata ibada da ba a sashi ba, wannan ba a ce masa dallun, ba kafiri ba ne, kawai dai dan bid'a ne. Bid'a yake yi wacce da zai daina ya kama zikirin manzon Allah, ya kama nau'in ibadan manzon Allah, da ya fi sai samu lada, yana yin wahala. To amma wannan duk wanda aka samu bid'a a aqida, a ƙudiri, to shi ake cewa ya fita daga musulunci. Sai ka ji an ce dalun mubtadi'un. An ji wannan karatun ko? Sai ce sannan kuma a wajen Ahlus sunna, wa man qaddama aliyan, duk mutumin da ya gabatar da Sayyidina Ali ala Uthmana, a bisa Usmanu, fa innahu mukhti'un, suna kallon sa matsayin mutumin da ya kuskure ko kuma yayi zunubi ko yayi laifi. An fahimta wannan ko? Amma wala yadallunahu, ba za su kai shi matsayin dalun ba da na faɗa a farko, wala yubaddi'unahu, ba za kuma su kai shi a matsayin dan bid'a, an bid'a ba, an gane ko? Wa in kana ba'd ahli ilmi, duk da cewa shashin wasu malaman qad takallama, sun yi magana su ma da zafi akan Usman din da Ali, bi shiddatin, da tsanani, alaman qaddama aliyan ala Uthmana, a bisa mutumin da duk ya gabatar da Sayyidina Ali, ma'ana ya ce Sayyidina Ali ya fi Usmanu falala, sun yi magana mai zafi bi annahu qala, suka ce ɗaya daga cikin magabata wanda mun kawo ire-iren maganarsa, daga ciki akwai maganar wanda ake cewa Imamu Abu Ayuba ibn Abi Tamim Sakhtiyani, mun faɗi maganar Imamu Ahmad, mun faɗi Imamu Daru Qutni. Kenan wasu daga cikin malaman sunna sun yi magana mai zafi, abin da take wato ɗauka suna cewa man qaddama aliyan, duk mutumin da ya gabatar da Ali ala Uthmana, a bisa Usmana, qad da'ama anna ashabar rasuli, to yana rayawa a kansa cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khanul amanata, sun ha'inci amana, haisu taru Uthmana, Ta yanda suka zaɓi Sayyidina Usman ala Ali, a bisa Ali radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ma, Allah ya ƙara masa yadda gaba ke da. Ai su suka zaɓi Sayyidina Usman suna kallon Ali. Kenan yanzu sun zaɓi wanda bai kai wani cancanta ba, sun ɗora shi akan wanda ya fi cancanta. Wanda shi kuma tsari ne na Allah da manzan Allah da suka koyar. Duk sanda za a zaɓi shugaba, to a duba wanda ya fi cancanta sai a ɗora shi akan ragowar, a iyakanin abin da kuka sani kenan. Tunda Allah ce ya inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ko ila ahliha. To ga ahalinta wanda ya fi, sai ka ɗauki kuma adana ka bashi, kaga ka ha'inci amana kenan. Shi sa ga malamai suna tsananta wajen an zo zaɓe, mutane su dinga yin ƙoƙari suna awo, suna kallon wanda suke ganin a iyakacin abin da za su iya yi, Allah yana kallon su, suna ganin wannan ya fi cancanta. Kada ka taɓa cewa babu ruwanka, duk inda aka shiga ai ta yi, ai ta ƙoƙari, ana haɗa da addu'a. Amma dai ka nemo wanda kai in ka je gaban Allah za ka abin nan. To saboda haka sahabbai da suka zaɓi Sayyidina Usman suka bar Sayyidina Ali, kenan sun wulakantar da wannan amana kenan. Haka yake nufi wanda yake cewa ai Alin ya fi Usman. To shine kaga wannan magana tana da matuƙar wato muhimmanci mutum ya kalle ta. Saboda haka shi ma matsala ce babba ka zo ka ha'intar da sahabban manzon Allah. Tun daga Sayyidina Abdurrahman bin Auf ce ba gidan da bai leka ba ya kwankwasa da ya sani, in dai ya san gidan akwai almuhajir a ciki ko al'ansar. Ta masu ake magana, su suka san waye manzon Allah, su kuma suka san addini. Dan kana sahabi ka shigo daga baya, ba sunanka almuhajir ba, ba sunanka al'ansar ba, to baka cin ahlul halli wal aqdi, sai dai an gama a kira ka mubai'a amma kai ma kai taka. Haka ne ko ba haka ba? Shine ai bambancin demokuraɗiyya na gaya muku da namu tsarin na musulunci na shura. Shura masu hankali ne suke cire shugaba, sai kuma ragowa a kira kawai a rantsar da shi, a gaya musu to ga shugabansu. Amma ya ce aka ce kowa da kowa ya shigo, wani aiki bai san ma me ake dubawa ba za a zaɓi shugaba. Wani ɗauka yake wanda zai ba shi kuɗin ragon suna an masa haihuwa shi ya kamata ya zaɓa, wanda ba shi ne manufar ba. Wani damuwarsa kawai a zuwa kalkale titin unguwarsu, sai a rinka cewa mun zaɓi wanda ya mana aiki. Ba ruwansa watakila da aƙida, ba ruwansa da wanda zai kare rayuka da dukiyoyi, an gane ko, ba wanda zai kare tarbiyya. Duk wannan mutane ba su damu da shi ba, sun fi so wani lokacin wanda zai ba su kuɗi. To wannan kuma ba shine ma'auni na farko ba, ana fahimta ko? To wannan dai shine maganar da suka yi mai zafi. Sai mu tafi ba bahasi na biyu akan Sayyidina Usman. Waye shi? Shine malici al-mabatu Thani Uthman bin Affan radiyallahu anhu fi sudurin. Sayyidina Usman dan Affan a cikin ɗan layuka ya ce ismuhu wa nasabuhu. Za mu fara da sunansa da kuma nasabarsa. Huwa Usman bin Affan, sunansa kenan Usman dan Affan ibn Abil Asi ibn Umayya ibn Abd Shamsi ibn Abd Munafin. Fa huwa yaltaqi ma'an nabiyyi, shi yana haɗuwa, shine yaltaqi, yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi Abd Munafin. Shi ma kaga a kakannin manzon Allah sun hada kaka kenan da manzon Allah, an fahimta ko? To sannan kuma ka ɗauko ummuhu Arwa, yana da mahaifiya sunanta Arwa bintu Quraizin ibn Rabi'a. Wa jaddatuhu, ita kakar Sayyidina Usman sunanta Ummu Hakimin bint Abdul Muttalib, ammatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta wajen uwa ma sun haɗu da manzon Allah ta wajen kakarsa, ko ba haka ba? Sai haka dai za ka gani yan uwa ne, kai bai naka shiga. Sai mu koma mu gani a ma'arifatus sahaba, an ka koma za ka samu wannan magana. Sai laƙabuhu wa kunyatuhu, sai laƙabin da ake masa da alkunyarsa. Laraba suna da laƙabi, suna kuma da alkunya. Luqiba bi dhunnuraini, ana masa laƙabi da zunnuraini. Duk wanda ka ce zunnurai galibi ana nufin Sayyidina Usman kenan. To shi kuma asali me yasa aka kira shi da haka? Li'annahu tazawwaja bintan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, saboda ya auri yar manzon Allah da ake cewa ya sunanta Ruqayya. Ya auri yar manzon Allah da ake ce mata me? Ruqayya. To wannan Ruqayya din ita ce ta mutu ranar Badar. Ai kun san wani bai misire za mu shiga ciki yake faɗa, ya ji wani labari yan shi'an da suka fara bayyana ko khawarijawan da suke tuhuma Sayyidina Usman da laifi a ci har da cewa bai je yaƙin Badar ba. Bai je yaƙin Badar ba, ya zo wajen Abdullahi dan Umar ya ce na ga kai ne tsoho a cikin ragowar wanda suka rage a sahabbai. Sannan Abdullahi dan Umar an girma, da su ne yaran sahabbai, kuma da sahabbai suka kare sai aka zama su ne manya kuma.
To shine yanzu yake tambaya, sai yake cewa na ji wani labari, da gaske ne aka ce Sayyidina Umar, a Sayyidina Usman ba shi aka yi bai'atul Ridwan? Yace haka ne. Da gaske ne ya gudu ranar Uhudu da aka yi yaƙin Uhudu? Yace haka ne. Da gaske ne kuma bai je yaƙin Badar ba? Yace haka ne. Sai Bumisir ne ya ce Allahu akbar, wato abin da yake nema ya samu, shi abin da ake faɗa haka ne. Zai tayi sai ce zauna kuma ga ƙara maka bayani, ko ba haka ba? Yace amma bai atar Ridwan da aka yi a kansa aka yi, a kansa aka yi me bai atar Ridwan. Ba ya tana aka ce sulhu Hudaybiya ba, shine da aka zo aka ce ana so wani ya je magana da mushrikan Maka akan manzo Allah ya zo zai umara ne, ba faɗa ya zo yi ba, su bashi ya yi wannan Umar sai tafi. Su ko mushrikai suka ta san rigima, aka rasa ma wane ne zai shiga cikinsu. Ƙarshe sai da na Usman aka tura, saboda yana da dangi da yawa a cikin Maka ko da wasu dalilai, aka ce ya je shi ya yi magana da su. To da ya shiga magana da su shi ne aka daɗe bai fito ba, tattaunawa ta yi tsawo har aka fara yaɗa rumo cewa an kashe shi. To wannan ruman da aka yada an kashe shi, shine manzala sallama ya ce to wa zai mun mubaya'a akan jinin Usman in dai ta tabbata an kashe shi? Kaga dai ba yaki muka zo, to ba za mu bar gurin nan ba sai mun ɗauki fansar jinin Usman. Saboda haka aka waye gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa, kowa ya dinga zuwa yana ɗora yana tafiya, aka yi mubaya'a dai, wanda har mubaya'a Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina ko iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Duk wanda aka mubaya nan da shi a ƙarƙashin bishiya ya shiga duk ɗan aljanna ne, wanda mutum ɗaya da aka fitar, sahibul jamal al-ahmar, wani munafiki da yake zuwa ya mubaya. Amma dukansu su wani adadi mai yawa da yawa da aka fara, ko ba haka ba? To saboda haka to shine kaga in ya shiga cikin waɗanda aka yi mubaya, kaga shikenan kenan yan shi'a sai su daina zagin sa, saboda Allah ya yarda da su, suka ce ai baya ci, don haka halal ne su zage shi. To shine sai na Abdullahi dan Umar yake cewa to abin da ya faru, kaga shi ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi bayan an gama sai kuma ya dora hannunsa, hannun hagu aka ce manzo Allah ya sa aka baya, sai ya ɗauki hannunsa da dama sai ce ya haza ya da Usman, tare da cewa fa da shi aka yi, a kansa aka yi ko kaga da farko ma ya ishe shi ma ai a kansa aka yi ko. Duban da wannan ma sai da manzo Allah ya ce wannan ma hannun Usman. Har ɗaya daga cikin sahabbai, na manta wanne ne, amma dai ana rawaitowa ce Abdullahi da Umar din ne yake cewa bayan Usman sai na Usman ya fito kuma an tabbatar ba kashe shi aka yi ba, sai ya ringa cewa sai na Usman ka je ka cire hannunka ka tafi da shi, ga ya cira cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya ce wannan hannun na Usman ne aka masa baya, ya ne masa kakaci cewa to ka je ka cire hannunka tunda an ce wannan hannunka ne. Kun ji na ɗaya? Yanzu an warware shi har a wannan ya ce to kaji na ɗaya ce to ba. To sai ya ce masa kuma na biyu, ya ce guduwa da suka yaƙin Uhudu suka saba wa, ya ce Allah, ya ce to shi da kansa ya faɗa cikin littafin sai ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani innamastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu. Kuma ce ayi musu gafara ba, ya ce to ko me rage wanda suka yi wa laifi, wanda ya gudu Uhudu wa ya wa laifi? To sai ya ce ya yafi. Kaga yanzu laifin ma ya zama mai, ya zama lada kenan. Wala ya yubaddilu Allahu sayyi'ati hasana. Duk wanda Allah ya yarda ya yafe masa to ba ƙyale shi kawai ake ba, can ma sai a rubanya wannan sai ya zama kuma shi ma lada biyu kenan. Yace sai kuma Badar da kace bai je bai ce ranar Badar, a ranar Ruqayyah ta rasu. Saboda tunda za ta bi yaƙin Badar sai manzon Allah shekara 2 ne na hijira farko shekara biyun hijira, an fahimta ko? Shekara biyun farko da aka hijira a nan aka yaƙin Badar. To a wannan shekara biyun lokacin da aka hijira da ita Ruqayya, domin ta tana cikin manyan 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yayyan na Fatima ce. Saboda haka aka wayi gari sai ta zama ba ta da lafiya sanda za ta biya ki, sai manzan Allah ya sahale masa ya zo na ya jiyarta.
Aiko kafin su dawo, manzo Allah ba shi jana'izar ta ba, sai na Usman ne binne ta. Da aka zo aka gaya manzo Allah ta rasu, ya mata addu'a, sai ce da Sayyidina Usman, inna laka ajra rajulin shahida Uhudin wa saham, cewa kana da lada na mutumin duk da ya je aikin Uhudu, ya je yaƙin Badar, shahida Badar wa sahamahu, da kuma rabon da aka bashi, da shi aka raba ganimar Badar da aka samu. Kuma tun da 'yan Badar suke yin wato majalisa su zauna, sai dina Usman bai taɓa zama sun ce tashi. Amma kun sha jin kissa Abdullahi dan Abbas ya zauna sun ce tashi saboda bai je ba. Sai da sai na Usman, sai na Umar ya zo ya kare shi ko yake ce ai shi abin da yasa aka sa shi kaza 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 kaza. To sai na Usman tare suke zama, ba ma wannan magana ake. To da haka hikimar da ta sa na ga wannan kissar, Ruqayya ta mutu ya nan Badar. To da haka ita ce dalilin da yasa bai je yaƙin Badar ba, ya tsaya yayi mata wato jana'iza, an fahimta ko, ya yi mata jiya. To sannan ya ce falamma tuwfiyat, bayan ta mutu an karɓi rayuwarta, tazawwaja uktaha Ummu Kulsum, sai kuma ya auri yan uwarta Ummu Kulsum, ita kuma ta mutu a shekara ta 9 bayan hijira. Shekara 7 ita ma ta yi bata daɗe ba sai ta sake mutuwa. Saboda haka wa'annan biyun da ya aura shi yasa ake ce masa me? Zunnurain, ko ba haka ba? Nu haska kan guda biyu, haske na ɗaya Ruqayya, na biyu kuma wane ne? Ummu Kulsum. Shi ma wannan magana ko kuma ma'arifatu sahaba ko al-isaba fi tamyiz sahaba na shi Ibn al-Hajar ko. Sannan sai yake cewa kunyatuhu, alkunyarsa kuma Abu Abdullahi, ana ce masa Abu Abdullahi, Abu Amru. Aslama qadiman, ya daɗe da musulunta, yana cin farkon musulunta, ala yadi Abi Bakar Siddiqi, a hannun Sayyidina Abubakar Siddiq. Shi ma ka koma cikin Isaba za ka samu wannan magana. Yace hajara ila al-Habashati, domin an yi hijira Habasha da Sayyidina Usman, summa ila al-Madinati, sannan an yi hijira zuwa Madina da shi. Duk wanda ko aka hijira Habasha da shi ai kaga ya daɗe ko. Yace azwajuhu, matarsa, wa auladu, da yayansa. Amma azwaju Usmanu, matayen Sayyidina Usman shine Ruqayyatu binti Rasulillah da muka faɗa yanzu sallallahu alaihi wasallam, sannan Ummu Kulsum binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sannan Fatimatu binti Gazwana, akwai kuma Ummu Amru bintu Jundubi, akwai Fatimatu binti Walid bin Abd Shamsi, akwai Ummul Banina bintu Uyayna, akwai Ramlatu bintu Shaybatu ibn Rabi'a, akwai Na'ilatu bintul Farafisa. To waɗannan su ne matansa, amma ba lokaci ɗaya ya aure su duka ba. In wannan ba ta nan sai aure wannan, ko kuma ba za dai su wuce adadi da aka ce a musulunci ba kyau ba. Dan kawai ce a mata takwas, eh ni ma sai na wasu mai matar da takwas, a ba lokaci guda ba ne, an fahimta ko? Yau ba. Sai auladuhu, ƴaƴansa, az-dhukur Abdullahi, Abdullahi al-Asghar, Khalid, Abana, Umar, Sa'idu, Abdul Malik, akwai Amr, akwai wa Ambasa ko. Sannan akwai mata su kuma inathun malisa, al-inasu kuma Maryamu, Ummu Sa'id, Aishatu, sai Maryamu ukhra wata, sai Ummul Banina da ya mayar. Sai kuma falalarsa, ga kaɗan daga cikin falalun sai na Usman kafin mu shiga cikin abin da ya faru a zamaninsa. Fadaluhu, falalarsa, an Abdurrahman bin Sumara qala jaa Usman bin Affan ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usman ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi alfi dinarin, da dinari guda 1000, fi saubihi, a cikin tufafinsa, ma'ana rigarsa ko mayafinsa. Hina jahazan nabi sallallahu alaihi wasallama jaishal usra, lokacin da manzon Allah ya hada rundunar nan da ake cewa jaishal usra, za a tafi yaki wanda aka buƙaci taimakon musulmai, kowa ya kawo gudunmuwarsa. Fasabbaha fi hijirin nabi, shi sai zo da dinari 1000 ya zuba shi a falon annabi, ana neman 150 sai ga guda 1000 ya kawo. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam yuqallibuha, sai manzon Allah da kansa ya ɗauko wannan dukiya ya ringa juya ta, wa huwa yaqulu, yana cewa ma darra bina Affana ma amila ba'da al-yawm. Yace sai na Usmanu ba abin da zai cutar da shi duk abin da ya daga yau ɗin nan, kamar dai dama abin da aka gaya wa 'yan Badar ko. Yace me? Yace wa ma yudrika la'alla Allah ittala ala ahli Badrin fa qala lahum i'malu ma shi'tum inni ghafartu lakum. Cewa ya gaya muku watakila ba Allah ya kalli mutanen gaba ya ce Badar. Shi sa duk wanda ya je Badar wata special abin nan ne ya ga ba ma a shiga cikin su.
Majalisar su daban suke zama 'yan Badar, an fahimta ko? Duk wanda bai je ba ji ba menene badariyin, sai ka ji an ce ko mutum ruwaya hadisi ya ce ai wani badariyi ne ya je Badar. To kaga dai sai na Usman yana da wannan, tunda manzo Allah ya ce duk abin da Badar ya samu shi ma ya samu. To bayan wannan ma gashi Allah ya keɓance, manzo Allah ya keɓance shi akan abin da yana hada rundunar usra. Manzo Allah yana jujjuya. Duk da hadisin malamai wasu daga ciki suna cewa akwai maganganu akai. Akwai wani mutum da ake cewa Maula Abdurrahman Abi Kathir, Maula Abdurrahman ibn Sumara din, shi wannan an ce majahuli ne. To kuma ka'ida inda majahuli a ruwaya akan ce ruwaya tana da matsala, a ce da ibiya ce, domin ba a san shi ba da irin wato abin da ake nufi, ba a san tarjamarsa ba, shi za a ce siƙa ne ko za a ce da ifi. To amma abin da yasa ake kafa hujja da hadisin, daga cikin malamai malik ya ce hassanahu al-allamat al-albani, hadisin allamat al-albani ya inganta shi duba da hanyoyin da hadisin ya zo. Ko da hadisi da aifi ne, idan ya tara hanyoyi yana iya zama hasan ko hasanin ko ligairi, haka ne ko? Na haka dai hadisin in ma bai karɓe shi ta nan ba, za a karɓe shi ta hanyar harkar Badar. Dai manzan Allah ya faɗi maganar da yake cewa sai na Usman ko ma me yayi da suke tuhuma wanda za mu je gaba mu ji tuhuma tuhuman ma galibi addu'a ya kamata a yi masa a yaba mar, amma sai ake tuhuma saboda jahilci da jafin kai da dai fitina. Sai darajarsa ta biyu, an Abi Musa al-Ash'ari, hadisin nan na Abu Musa al-Ash'ari kala da yake cewa da manzan Allah ka sanya nan zama bawwabin ka, ma'ana mutumin da zai tsaya maka a bakin ƙofa. Inda manzan Allah shiga dan mutum gona da yake zuwa ya dan zauna, sai ya ce kaka ba kowa ya shigo, ya Rasulullah ka bar ni dama. To duk wanda ya zo sai ya ce ya Rasulullahi wane ne. To shine da sai na Usman ya zo, Abubakar ya zo shi ma an masa irin wannan, Usman ma ya zo sai ya ce a buɗe masa. Istabta, ya nema a buɗe masa. Istabtaha Usman, sai na Usman ya nema a buɗe masa, ya ji Abu Musa al-Ash'ari ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, abu sa manzo Allah yana cin wannan gona, fa kala sai ce iftah lahu, buɗe masa, wa bashirhu bil janna, kai masa bishara da aljanna, ala balwa takunu, abusa bala'i da zai same shi ko za ta kasance. An gane? Dama can manzan Allah ya ba da labari kashe shi za'i. Duk in ka bi ayoyi, ai balwa ta same shi. Ya daga cikin dalilai da in mun zo karatu nan gaba za ku ji dalilin da yasa sai na Usman ya hana kowane sahabi ya yaƙi mutanen nan masu fitina. Ka san mutanen zuwa suka yi daga Misra, wasu suka zo daga Basra, wasu daga Kufa, da shirin za su zo aikin haji. Bayan jita-jita, saboda wannan yaƙin na sai na fita na farko, abu na farko da nake so matasa da 'yan uwana mu sani, daga cikin abin da ke haddasa fitina a rayuwar zamantakewar nan ta duniya, yaɗa jita-jita. Duk wanda ya ji magana haka take ba haka take ba, sai ya ɗauke ta ya je an ce ai wai an ce. To yanzu abin haushin ma har wayanda aka amincewa gidajen rediyo sai su yaɗa jita-jita. Shi kuma jita-jita yana tafiya yana tafiya, wani yadda ya faɗa ma wani sai ya gyara, sai kaga abin ya zama wani can kuma an je an taɓa wani abu, sai kuma dai kawai kaga jama'a sun zo za su ɗauki mataki akan abu. To irin abin da ya faru ga Sayyidina Usman, jita-jita ne har ya kai Misra, jita-jita har ya kai Kufa, jita-jita har ya kai Basra. Sai wasu suka ce a'a, halifan annabin shine za a ce yayi kaza yayi kaza, ya je kirikiri ya cika sallah a Maka, ya kona Qur'ani. Ka san an zo an samu matsala, ana faɗa tsakanin wasu, wannan yana yin ruwaya wannan sabata a harufin ɗin nan, ba sabata a harufin ba ne ko sabata a harufin ne manzon Allah mana aka sokan masa, inni ala wa inni utitul qur'an ala sab'ata a harufin, lahaja bakwai manzon Allah ya koyar da Qur'ani akai. Akwai a larabci banza bakwai kenan, mu da mu da shi a Hausa ai akwai Hausa bakwai ake cewa ko banza bakwai, ai akwai Hausa Kano ko, to ai dai sunanta Hausa. Akwai Hausa Sokoto, wataƙila akwai ta Katsina ko akwai dai gashi na lissafi za ka zo ka haɗa bakwai. To kowanne lahajar da yake amfani da ai da bambanci, yanda wani ke ambata wani abu wani ba shi ke. To Laraba ma haka ne. A Larabawa ma akwai larabcin Bakurashi tsantsa, akwai larabcin Banu Tamim, akwai larabcin Banu Hanifa. Ana fahimta ko? To amma manzon Allah ya fi karatun Qur'ani da larabcin Qurayshawa, domin shi daga cikin Qurayshawa yake, lahajarsu. To sai aka samu Duk wata kabila in ba sakwace misali ya zo gurin manzo Allah a matsayin kamar misali da Hausa yake koyarwa, to ba zai karanta masa da Hausa Kano ba, sai karanta masa da Hausa Sokotanci. Ana fahimta ku? Kamar yadda malamai suke cewa kamar yan Banu Tamim da suka zo. Bari ba da misali ɗaya ga malaman Qur'ani da suka sani. A cikin Suratul Kahfi, hatta idza sawa bayna sadafaini qala fuhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufrik alaihi qidra famasta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Malamai suka ce wannan ba ƙurashanci ba ne, yare ne na me a larabcin ma na me na Banu Tamim. Aka da aka rasa na ƙurashanci da za a maye gurin, dole aka karɓi nasu sanda ake haɗawa. Abin da ya faru dai, wannan koya masa da wannan lahaja ya tafi garinsu, wannan kuma an koya masa da wannan lahaja, kowa sahabi ne ko? To sai aka wayi gari banza Allah baya nan, sai da na Abubakar baya nan, sai da na Umar baya nan, an tattara Qur'ani guri ɗaya. Sai wannan in ya ji wannan yana yi da wancan sai ce wallahi ba haka ba ne, har ta kai ta kawo za a fara faɗa. Wannan ya ce kai yadda shi yana ganin sahabi guda ne koya masa, wancan ma yana ganin sai ya ce naka ne ba daidai, wancan ma ya ce za a fara raba kan al'umma. Kamar da kasan dai ba sa yi da wasa. Wani baya baya ba akan kada hannu da rashin kada hannu a sallah aka samu wani ya karya wani hannu, ya shiga masallacin da ba a kada ya kada, suka karya masa. Ballantana ka zo ka karanta Qur'ani ba yadda ya saba karanta ba, ya kake tsammani za ku yi?
Za a yi rigima.
To sai zana wasu mai aka zo aka ba shawara aka ce to tun kafin zamani ya nisa a tattara Qur'anin nan, duk dama kufin ba yawa ne da shi ba, a ƙone shi a samu lahaja ɗaya kawai a bar al'ummar musulmi a kai. Ya suna wannan musafin namu? Ba ku taba ji ana can Mushaf Usman ba? Kun taba ji? Sunansa kenan Mushaf Usman. To ta haka ne ragowar lahajojin kuma sai aka ce duk wanda yake da irin wannan lahaja ya kawo, sai aka kona ta, sai aka bar lahaja guda ɗaya, ba ƙira'a ba, ba sab'atu, ba ƙira'at ba, ba ƙira'at ke wannan ƙira'atu sab'a daban. Wannan magana muke ta lahaja, duka wannan ƙira'atu sab'a din sun inganta akan wannan musafin na Usman. Wannan wani karatu ne watakila sai an je wajen masu karatun tajwidi za ku ji bayani yadda ya kamata. To amma dai sai suke ganin labarin kawai sun ji bisan dalili ba. Za mu zo gurin in Allah da za mu bayani da wanda ya zo ya ba shawara da garin da ya faru da abin da ya faru duk a cikin littafin nan akwai. Insha Allah za mu yi bayani dalla dalla da ƙarin bayani da kowa zai fahimta. To ko sai suka ji labarin yankan ai ya ƙona Qur'ani, ai ya cika sallah ba. Kaga haka za su ganin kamar saba annabi ke haka ne, tunda annabi ai ƙasar yake yi in ya tafiya. Har ma akwai malaman da suke cewa duk mutumin da tafiya ta kai ƙasar ya cika sallah, sallarsa ba ta yi. To amma ga halifan musulmi ya je Maka aikin haji kuma ya yi me, kuma ya cika sallah. Sai suke ganin wannan shi ma laifi, sai aka yada wannan ba. A ana ci gaba ma sai aka zo aka ce ai ya ma zo ya ƙara kiran sallah ɗaya. Ai yanzu ma mun barin manzon Allah da sayyidina Abubakar ya tsaya a matattakala ta farko, Sayyidina Umar ya tsaya a matattakala ta biyu. Ka san da dumi-dumin matattakala uku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a can na sama yake mumbarin sa, matattakala uku ne na abin nan. Shi shine na ukun, shine na ƙarshe. To Abubakar sai da ya zo bai kasa hawa, in ya zo sai da ya tsaya a matattakala farko. Sai na Umar in ya zo shi kuma sai ya ɗara ta ne, abu ya ɗan fara sauƙi kenan ko. Amma sai na Usman ina zuwa sai ya ɗare ta uku, shi ma sai suka ce laifi. Ana fahimta ko? Suka lissafa a cikin mutanen da suka yi gwamnoni a zamanin aka ce da yan uwansa, haka dai irin waɗannan ayyukan aka dinga lissafawa. To shine fitina ta taso. To da ta taso wannan fitinar, suka zo aikin haji da sunan aikin haji, sai suka zo gidansa, sai suka tare gidansa na Madina inda yake ciki. Masallaci suka tare, suka hana shi zuwa, suka naɗa limaminsu. Kuma dama mun sani shi ya riga ya ba wa sahabbai manya dama su fita daga Madina su tafi koyarwa. Wasu a Kufa suke a zamaninsa, wasu sun tafi Basra, wasu wannan kuma mutanen koye abin su are suka ce za su je aikin haji, amma suka zo suka kewaye gidansa wajen kwana 40, abin da malamai suke cewa sun kai su wajen 2,000. A wata ruwaya aka ce sun kai 4,000, wani ruwaya aka ce kowane gari ma da mutum 2,000 suka zo, gari uku kaga 6,000 kenan. Haka suka zo saboda an dai san shugabanninsu, amma sahabi ɗaya babu a cikinsu. Su abin da suke so sai Sayyidina Usman ya sauka daga kan kalibanci. Kaga wannan ai bala'i.
Sahabban da suka riƙe irin Sayyidina Al-Hasan ibn Ali, irin Sayyidina Al-Husayn ibn Ali, irin su Sayyidina Abdullahi dan Umar, irin sai Abu Huraira, suka zo suka ɗauko takobi suka ce ba su yaƙi, ce a'a, in dai yaƙi ne fala, kada a yaƙi. To daga cikin dalilan da ya sa ya hana wannan shine wannan maganar malai da manzo Allah yake cewa dama iftaha lahu wa bashirhu bil janna ala balwa takunu. Dama manzo Allah ya faɗa cewa bala'i zai same shi, za a jarraba shi. Sai gaba ta gaba daga cikin falala suke ce an Anas radiyallahu anhu qala, yake cewa sa'idan nabi sallallahu alaihi wasallam Uhudan, manzon Allah ya hau dutsen Uhud, wa ma'ahu Abubakar, tare da shi akwai Abubakar, wa Umar da Umar, Usman Usman. Farajafa, sai dutsen ya girgiza ko, fa qala, sai ce uskun, nutsu, Uhud, kai dutsen Uhud, wa laysa alayka illa nabiyyun, ba wani ne akan ka ba illa annabi, wa siddiqun, da siddiqi shine mabiyin annabi a falala a kowace al'umma ko. Sai ce wa shahidani, da kuma shahidai guda biyu. Shahidai guda biyu su ne Umar da wa da Usman, da Umar da Usman. To wayannan manzo Allah ya faɗa su ma za a yi musu shahada. Haka wannan shi ma hadisi ne wanda yake muttafaqun alai, an haɗa kansa. Sannan na huɗu yake cewa an Ibn Umar qala kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yawmin, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya fito majalisi, sai yake cewa faqala, yake cewa ra'aitu anifan, ni ko dazu na yi mafarki, ka anni uditul maqalida, kai ka ce an bani al maqalid. Abinda ake nufi al maqalid su ne al mafatih, su ne mukullan aljanna, wal mawazina, da kuma ma'aunai wanda za a auna wato ayyukan bayi. Yace fa amal maqalidu fa hiya al mifta mafati, ya ce wannan maqalidin na faɗa su ne mukullai na aljanna. Yace fa wudi'tu fi kiffatin, ya ce shi kuma sai aka sanya ni a kiffa, bayan an bani wannan abu faɗan sai aka sa ni a sikeli ɗaya, shine kiffa ɗaya daga cikin kiffatul mawazin kenan. Wa wadi'at ummati, sai aka sa al'ummata fi kiffatin, a cikin kuma ɗaya ɓarin. Dama sikeli da ga watakila biyu ne mizani ko ɗaya rinjaye, abin biyu ne ake samu. To kiffa ɗaya aka sa manzan Allah a mafarki, sai aka sa a gaba ɗaya al'ummarsa a kiffa ɗaya. To me ya faru? Farajahtu bihim, sai na rinjaye al'umma gaba ɗaya. To dama ka da imanin da al'umma ba zai kai na manzan Allah. Summa ji abi Abi Bakar, sannan ma aka zo da Abubakar a mafarkin, farajaha bihim, su shi ma da aka gwada sai rinjaye al'umma gaba ki ɗaya. Yace summa ji abi Umar, sannan aka zo da Umar, farajaha bihim, shi ma haka aka auna da ya rinjaye al'umma. Summa ji abi Uthmana, haka na aka zo da Usman, farajaha, sai aka wato rinjayar da Usman shi ma akan al'umma. Wannan falalarsa ce, duk imanin mun an tattara bai kai sai na Usman ba. Summa rufi'at fa qala lahu rajulun, ya ce sai aka ɗauke kuma wannan ma'aunin, sai wani mutum a cikin majalisa sai yake cewa fa aina nahnu, mu kuma muna ina kenan ya Rasulullah? Qala, sai ce antum haisu ja'altum anfusakum, ku kuna nan inda kuka sa kanku, iya aikin ka kenan, iya inda matsayin ka inda za ka ga, amma dai su an riga an gano su, ko ba haka ba? Yanzu sai ka ƙara aiki kai ma dan a ganka, yana nan inda ka sa kanka. To a ƙarshe sai abin da Malik ke cewa min alamatin nubuwa, yana daga cikin alamu na annabta. An Murra bin Ka'ab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkuru al-fitna, ya ji manzon Allah yana ambatan fitina. Dama mun ga muku duk fitinan nan da aka yi a zamanin sahabbai har wacce za ta fara ƙarshen zamani ba wacce manzon Allah bai ba da labarin ta, kamar yadda Huzaifa ya faɗa ko. Kuma Sayyidina Umar ya tambaye shi yake cewa wane ne ayyukum ya hafazu qaulan nabi sallallahu alaihi wasallama fil fitna, waye a cikin ku ya haddace maganar manzon Allah ce fitina? Mun yi wannan maganar akan fadar Sayyidina Umar ko. Sai na Abdullahi Huzaifa yake cewa da Sayyidina Umar, ai kai ba kai a ciki, yake cewa ba kai a cikin ta, ya ce saboda tsakaninka da ita akwai ƙofa kuma buɗaɗɗen ƙofar da aka rufe. Yace bai ce karya ƙofar za a yi ko buɗe ta za a yi? Yace karya ta za a yi, wanda duk daga ƙarshe mun yi bayani abin da ake nufi da karya ƙofa, kashe shi za a yi. To daga nan kuma an buɗe ƙofar fitina. To abin da ya faru kenan shine a irin wannan labaran fitina, shi ma wannan sahabin Ka'abu, Murra bin Ka'abu ya rawaito, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yazkur fitina, yana ambatan za a yi fitina, za a yi yaki. Kamar rajulun, sai wani mutum ya wuce ana cin wannan, mun qani'un, shi mutumin muqanna'un ne, ya lulluɓe fuskarsa ko yayi ikna, irin ya lulluɓe ko yayi rawani ko ya rufe kansa, fi sauƙi a cikin tufafi, ba a gane waye shi.
Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa haza yawmi zin alal haqqi. Yace to kaga wancan mutum ranar shi yana kan gaskiya. Ya kulu Murra bin Ka'ab, shi Murra dai mai ruwaya hadisin, wanda hadisin ga koma cikin Turmuzi, Kitabul Manaqibi, babu Manaqib Usman, hadisi mai lamba ta 300 308, zaka samu Imam Turmuzi ya kawo shi, yake cewa sai shi mai ruwayar Murra bin Ka'ab sai ya tashi, ya ce fa qumtu ilai, sai na tashi ga waye wannan mutum. Fa iza huwa Usman, sai na ga Sayyidina Usman. To wannan ne dalilin da yasa ga Mu'awiya, ɗaya daga cikin dalilan da yasa Mu'awiya ya dage, dan Abu Sufyan, kan cewa sai an hukunta wanda suka ga Sayyidina Usman, duk da sai na Ali na cewa a bari ba yanzu ba. Ka san an ta gubza yaki, wanda daga nan wasu suka ɗauko addinin su har yanzu suke yi, wanda kuma duk fitina ce. To da ɗaya daga cikin dalilin, an je an kashe sai na Usman, an yanke kansa, an yanke gemunsa, an yanka shi da karatun Qur'ani, an cire hannun matarsa da ta ɗauke, duk aka tattara gemun da rigar da aka yayyaga da yan yatsun mata aka kai wa Mu'awiya, yana Sham, yana gwamna kuma biladin Sham. Mun san a wancan lokacin irin yawan da suke da shi. Saboda haka a wannan lokacin shine aka dinga kuka a wannan masallacin. Shine wannan bawan Allah ya tashi kuma ƙara wa Mu'awiya hujja, ya ce aiko ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rana muna zaune, ya ce da ba a yi fitina, fitina irin wannan za ta zo, kuma Usman ne akan gaskiya. To wannan shine dalilin da ya sa, ɗaya daga cikin dalilai, Mu'awiya ya dage akan cewa sai an hukunta wa inda suka kashe na Usman, domin manzo Allah ya ce shine akan gaskiya. Amma kuma inda matsalar ya kuskure shi Mu'awiya ba yaƙin da ya da Sayyidina Ali. To a nan ne aka samu kuma fi'atul bagiya ta bayyana, da aka kashe wato Ammar ibn Yasir, wanda shi ma za mu zo ciki, takatul Ammar ko alfi'atul bagiya. Sai aka samu Ammar yana tawagar Sayyidina Ali, shi kuma to ɗan wanda suke tawagar Sayyidina Usman, Sayyidina Muawiya su suka kashe shi. To daga nan dai jikin kowa ya sanyi, sai aka gano Sayyidina Ali shi ya fi dacewa. Don haka mu'amalar da aka da Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, Sayyidina Ali shi da ya ijtihadi shi ya daidai, dun ba wani nasi da ya ce kowa ya ji wani a cikin su. Amma Sayyidina Muawiya ya yi kuskure. Kowanne kuma manzo Allah ya faɗa, man ijtahada fa asaba falahu min ajrani, la bi lada bi ne da wancan, wannan kuma fa akhta'a falahu ajrun, lada ɗaya ne da wannan. Ba wai ko ya ce wani ba shi da kirki wani ba. Kaga dai da babanka da babanka suna faɗa, dama kana shiga tsakiya ka ce ke baki da kirki, shine mai kirki, ko kai baka da kirki, shi zaka yi haka gefe za ku ba ka ce to kowa dai da tunaninsa, ba ko ba haka ba, kowa da tunaninsa ko ba yawa. To Allah ya samu dace. To a ƙarshe akwai hadisi daga Aisha kala take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Usmanu, ya kai Usmanu, in wallaka Allahu hadha al-amra, in Allah ya baka wannan al'amari. Dama manzon Allah ya ishara sai na Usman zai iya zama haka. Yau man ya ce wata rana fa aradakal munafiquna, sai aka samu wasu munafikai suna cewa an takala qamisaka allazi qammasaka Allah, suka ce ka cire rigar da Allah ya yi maka riga da ita, to fala takala a hawo, kada ka cire. Shi yasa sai na Usman ya ki sauka da suka ce sauka, amma kuma ya ki yarda a yaƙe su. Yace ba zai sauka ba saboda manzo Allah ya ce kai ya cire. Yace inna ahadal khalifata Usman bin Affan yutabar al-asr az-zahabi. Ya za mu karanta za mu ji a cikin zamanin da sai na Usman yayi ana lissafa shi asari mai asar zahabi wanda aka zuga asari na dinari lil khilafati da aka samu a khilafati ar-rashida, khilafati ar-rashida ta shekara 30 alar ragami a bisa tusa hancin man ko min tashwihi da masu canja wannan tarihin min kibalal muftarina, daga mutanen suke kirkira ƙarya daga wannan fitinar da ta faru daga baya, wanda fitinar kuma sai a ƙarshe ma ba sai a ƙarshe ƙarshen mulkin nasa wajen shekara ta 35 yayi wajen shekara 12 lafiya, sai a ƙarshe fitinar ta kullu. Wal mudallilina, da masu fatar da mutane, wal jahalati, da jahilai, fi zamanihi, a zamaninsa, imtaddat ruqatul islam. Haka dai aka samu wato zaka iya cewa tutar musulunci ko kuma abin da ya shafi wato ɗaukaka ta musulunci ko tsarkaka ta musulunci ya yi nisa, imtidadin aziman, nisan da yake mai girma. Wa Ammar raka, aka samu kuma gamewar yalwa, domin an samu yalwa har shi ne ma aka samu inda ake ajiye dawakin sadaka sai da sai na Usman ya sa aka canja masa wuri, saboda sun fi ƙarfin inda manzan Allah yake ajiye dawakin sadaka, wurin ya fi ƙarfin nan. Amma wai shi ma a cikin wayannan 'yan tawayen wai shi ma laifi ne.
Ya canja inda manzan Allah yake ajiye dawakin sadaka. Don haka don me za to ya za a kenan yanzu? Ka ji wani karatu na rashin fahimta. Inda ake ajiyewa ya yi kaɗan. Sai aka ce to yanzu masallaci ne da ake da shi, yanzu masallacin da aka fara na unguwar nan da ai akwai asasin da yake na farko. Sai kuma daga baya mutanen unguwa suna taruwa, sai ga ya kamata su faɗaɗa, sai aka faɗaɗa. Sai wani zai ce sai an bashi inda yake da, kuma ka faɗaɗa sai a ce kai laifi. Haka ba aka yi. Shi yasa ba nake cewa an samu raha, an samu yalwa, wal amn da aminci, wazdadatul a'diyat da kuma ƙare-ƙare na kyaututtuka. Wastamarrat ko wastamarra hadha raha, wannan yalwar ta zarce, wa hadhihi futuhati da buɗe-buɗen da aka samu, muddatu khilafatu Usman, a wato mudda lokaci na halifancin sai na Usman, domin a lokacin sa ne duk wata nahiya da zaka iya ce an kai musulunci a lokacin sa yake, a lokacin sa ya zo Afirka. Ba taɓa tsallaka Maliya ba sai lokacin sa aka tsallaka Maliya, Mu'awiya ne ma, dan sai na Umar bai yadda ba, ce a me za a je a tsallaka Maliya? Aka yi masa, aka zana masa jirgin ruwa irin wannan mai ɗaukan kaya ɗin nan da mutane da kayan yaƙi. Yace a nan za a shiga a tafi na, ya ce aka kace a tsallake a tafi yaƙi. Yace a ba za a, ya ce ya isa ka lada, ya isa a zauna, akwai garari a zuba mutane mujahidai da kayansu a cikin wannan ruwan, in ya dilmiye ba da mutane. To amma lokacin sai na Usman sai iya da aka yi kuma aka samu nasara, gazwatul bahar za mu yi shi ma'ana nan gaba. To da haka dai an yi zuha a sanatai ashara, a tsaka ko tsakiya ko kan shekaru 12 sana ko sun makanatul fitinatu, fitina kuma sai ta zo ta faru sanata 35, kaga kenan a shekara ta 35 fitina ta faru a ƙarshen mulkin sa minal hijira, hina kharaja jama'atun, wanda wasu mutane suka fito minal mujrimina, daga mujrimai, azzalamati, azzalimai, udwanan, dan tashin karanganci, wa zulman, da zalunci, fa qataluhu, suka kashe shi fi baiti, a cikin gidansa, wa huwa yaqra'ul qur'ana, yana karanta qur'ani, wanda jinin abin da ya fara zama a kai shine fa sai kafika humullah wa huwa as-sami'ul alim. Kan jinin nasa akan nan ya daga qur'anin yana gaban sa, wanda za mu zo mu bayani in Allah da nan gaba a cikin wannan littafi. Abubuwa ne da suka faru, dama manzon Allah ya faɗa za su faru, saboda haka sun faru kuma sun wuce. In za ka yi hujja, za ka yi hujja ne da kafin fitina, ba kuma bayan fitina ta zo ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanallahi wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.